Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin al'umma. A yau za ku ji cewa wani shahararren mai laifi ne da aka ɗaure tsawon shekara 20 a ƙasar Brazil ya ɗauki watanni yana ta faman huda gini domin ya samu hanyar tsira. Shin ya cimma hakan? Kuma in ya cimma, me ya faru da shi? Ku saurare mu, ko kuma mu ce ku biyo mu a cikin Taskar Al'umma domin jin cikakken bayanin a halin yanzu. Shi dai wannan magidancin mai aikata wani laifi a ƙasar Brazil, a yayin da aka ɗaure shi tsawon shekara 20 a gidan birsin na can Brazil ɗin. Amma wannan mai laifi, ganin cewa wa'annan shekaru sun yi masa yawa, hakan ya sa ya yanke hukunci a cikin zuciyarsa akan cewa ya ga ya dace yiwuwar ya fara ƙoƙarin huda ginin birsin ɗin sannu a hankali, ko zai cimma gaci, tunda an ce a daɗe ana yi sai gaskiya, kuma yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Haka zalika mai nema shi ke tare da samu. Sannu-sannu kuma ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Hakan ce ta bashi ƙarfin gwiwa ya ci gaba da ɗiban watanni yana ta faman huda wannan gini sannu a hankali. Cikin tsawon wata 4 Allah ya bashi nasara ya huda wannan gini. Huda wannan gini ke da wuya, wannan magidanci ya zuro kansa da jikinsa domin fita, amma saboda rashin sa'a irin nashi, wato kai tsaye ashe ya ɓula ginin ne kai tsaye cikin ofishin babban kwamanda mai tsaron wannan gidan bursin ɗin, wanda kansa da jikinsa sai ya bulle ofis na wannan babban daɗin. Wai an yi ba a yi ba. Tabbas wannan shi ake kira rashin sa'a, wato haƙar mai shiga rijiya. To jama'a, ko me za ku iya cewa akan wannan labari da muka ɗauko muku daga ƙasar Brazil? Domin wannan abin a tausaya ne kuma abin dariya ne, domin ya ɗebi watanni yana faman bula wannan gini domin ya yi nasarar kuɓucewa daga wannan birsin, amma maimakon ya yi nasara sai gashi tsundum a hannun babban kwamanda na wannan birsin ɗin. To mu dai mun ce Allah ya kyauta.